Ya Allah, Allah ka iya mana, Allah ka iya mana. Ya ku bayin Allah, duk ba kusan wanda bai san da wannan matsala a ƙasar nan ba. In kun lura, gaba ɗaya mun rikice. Masu ambatan Allah cikinmu kaɗan ne, masu mai da al'amari ga Allah kaɗan ne, masu sauraron wa'azukan da ake kaɗan ne, masu ƙoƙarin gyara gidansu kaɗan ne. In ka samu Sunusi irin majalisansa, in yana da majalisa ɗan, za ka ga ba abin da ake magana 2027. In ka je inda ake shan shayi, 2027. Makaranta, wurin karatu, 2027. Wane ne kaza? Kuma su shugabannin su suka rikita ƙasar. To wai shin wane ne yake ba da mulkin nan? Ku ji tsoron Allah. Mu ba mu ce kada ku sanya hanyoyin da kuke ganin za ku yi zaɓe ba, a'a, amma a ji tsoron Allah, a riƙa sakin haƙƙin al'umma. Magana ta ƙarshe, jama'a, ku rabu da maganar da ake cewa ƙasar nan an gama zaɓe. Na'am, na san me kuke tunani, na san me kuke ji, na san kun yi digging to the root abin da aka shirya, abin da aka tsara, saboda ga sunan sun fito. Akwai ɗaya daga cikinsu babban na kusa da shugaban ƙasa, kowa ya ji wannan, ba ɓoyayyen al'amari ba ne. Shi yake gaya wa 'yan Najeriya cewa, yana gaya wa 'yan Najeriya shi ya sani tun 2023 da aka yi zaɓe na Buhari ya tafi ɗin nan. To ana shiga ofis aka yi ƙulle-ƙullen rubuta sakamakon zaɓe wanda da shi za a yi amfani 2027 kawai a gaya wa mutane a duniya. Shi yasa kuka ga tun 2023 da aka yi zaɓe na Buhari ya tafi ɗin nan, to ana shiga ofis aka yi ƙulle-ƙullen rubuta sakamakon zaɓe wanda da shi za a yi amfani 2027 kawai a gaya wa mutane a duniya. Shi yasa kuka gwamnoni in an ɗan ba su wani abun nan sai wuf, sai mutum ya kauce sai ya koma can. In an ba shi ɗan wani abun taɓawa sai ya koma can. In ya koma wani ne sai ya koma can. Wallahi tallahi wannan tsarin ba zai yi aiki ba in Allah ya yarda, dan al'amura suna hannun Allah ne. Al'amura suna hannun Allah ne. Cikinku wasu za su mutu kafin zaɓen, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Cikinku wasu za su yi rashin lafiya, su zama incapacitated. Dan ina ba wai ina nufin ko shugaban ƙasan ko a'a, a'a, duk wani stakeholder wanda yake da hannu cikin kuntatawa, cikin tabbatar da wannan abin yaudara ɗin. Alaga ta mala, al'amarin Allah, hanyoyin kama bayi suna da yawa, suna da yawa. Sannan mu kuma talakawa, mu yi ta kanmu, mu yi ta kanmu, mu yi ta kanmu, mu koma wa Allah, mu samu yaƙini cewa al'amuranmu, rayuwarmu tana hannun Allah. Kada wani shirin mai shiri ya ba mu tsoro, kada wani dukiyar mai dukiya ya ba mu tsoro. Abinda Allah yake nema wurinmu ya taimake mu, imani da aikin ƙwarai da tawakkali da yaƙini cewa la haula wala quwwata. Amma wannan ƙarairayi da wasu mu suke yi. Muna addu'a, akwai wasu mata da aka sace, 'yan uwa, a Kaiama, Kwara State. Yau watan su 6. Akramakallahu, matan aure, 'yan mata 176, watan su 6 hannun waɗannan azzaluman. An yi watsi da su. To kwanan nan 'yan ta'adda suka fitar da bayani, idan ba a zo an biya abin da suka ce ba, za su zaɓe kyawawa, haka suka, the beautiful ones, za su zaɓe su. Ɗan ta'adda fa, za su aure su, su za su aure su, wai su aure su.
Sauran da suka rage kuma su kashe su. Watan su 6. Amma kalli yaran nan na Orire, Orire ne ko Oriri ne ko miye ne, ba ma ya ko bakin ciki. Kwanan su 56 aka kuɓutar da su daga hannun 'yan ta'adda. Wannan watan su 6 ba a ma maganar su a ƙasar. Kai kuma kana nan kana hauka baka san naka ba, saboda musibar ta zo kanka ba, saboda an baka dan wani token amount, chicken change. Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi, Allah ka shiryar da mu. Saboda haka jama'a, yaƙini da mai da al'amari zuwa ga Allah, insha Allah za mu samu mafita cikin al'amura baki ɗaya. Allah ka iya mana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayyuhal mustami'una al-kiram, istayqinu bi anna Allah tabaraka wa ta'ala yansurukum wa yatawalla amrakum ويخرجكم من الظلمات إلى النور ويجعل لكم بعد عسر يسرا إن شاء الله. Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi, Allah ka shiryar da mu. Saboda haka jama'a, yaƙini da mai da al'amari zuwa ga Allah, insha Allah za mu samu mafita cikin al'amura baki ɗaya. Allah ka iya mana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayyuhal mustami'una al-kiram, istayqinu bi anna Allah tabaraka wa ta'ala yansurukum wa yatawalla amrakum ويخرجكم من الظلمات إلى النور ويجعل لكم بعد عسر يسرا إن شاء الله تبارك وتعالى. كيف لا؟ والله هو الخالق الرازق المدبر وفعال لما يريد. فالله سبحانه وتعالى هو الحي القيوم، وهو الذي لا تأخذه سنة ولا نوم، وهو الذي يمسك السماء والأرض أن تزولا، وهو القوي العزيز. فأنيبوا إليه يا عباد الله بالطاعات وترك المعصيات، فإنه سبحانه وتعالى ينصركم وينجيكم من أعدائكم. إنه سبحانه
Gabanin su suka rikita ƙasar.
To wai shin wane ne yake ba da mulkin nan?
Allah.
Ku ji tsoron Allah. Mu ba mu ce kada ku sanya hanyoyin da kuke ganin za ku yi zaɓe ba, a'a, amma a ji tsoron Allah, a riƙa sakin haƙƙin al'umma. Magana ta ƙarshe, jama'a, ku rabu da maganar da ake cewa ƙasar nan an gama zaɓe. Na'am, na san me kuke tunani, na san me kuke ji, na san kun yi digging to the root abinda aka shirya, abinda aka tsara, saboda ga sunan sun fito. Akwai ɗaya daga cikinsu babban na kusa da shugaban ƙasa, kowa ya ji wannan ba ɓoyayyen al'amari ba ne. Shi yake gaya wa 'yan Najeriya cewa yana gaya wa 'yan Najeriya shi ya sani tun 2023 da aka yi zaɓe na Buhari ya tafi ɗin nan. To ana shiga ofis aka yi kulle-kullen rubuta sakamakon zaɓe wanda da shi za a yi amfani 2027 kawai a gaya wa mutane a duniya. Shi yasa kowai gwamnoni in an dan ba su wani abun nan sai wuf, sai mutum ya kauce sai ya koma can. In an ba shi dan wani abun tabawa sai ya koma can. In ya koma wane ne sai ya koma can. Wallahi tallahi wannan tsarin ba zai yi aiki ba in Allah ya yarda, dan al'amura suna hannun Allah ne.
Insha Allah.
Al'amura suna hannun Allah ne. Cikinku wasu za su mutu kafin zaɓen bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Cikinku wasu za su yi rashin lafiya, su zama incapacitated. Duk ina ba wai ina nufin ko shugaban ƙasan ko a'a, a'a, duk wani stakeholder wanda yake da hannu cikin kuntatawa, cikin tabbatar da wannan abin yaudara ɗin. Alaga ta mala, al'amarin Allah, hanyoyin kama bayi suna da yawa, suna da yawa. Sannan mu kuma talaka, komawa Allah, mu samu yaƙini cewa al'amuranmu, rayuwarmu tana hannun Allah. Kada wani shirin mai shiri ya ba mu tsoro, kada wani dukiyar mai dukiya ya ba mu tsoro. Abinda Allah yake nema wurinmu ya taimake mu, imani da aikin ƙwarai da tawakkali da yaƙini cewa la haula wala quwwata
illa billah.
Amma wannan ƙarairayi da wasu mu suke yi dan ba wani ƙato kariya ba zai taimake mu ba. Yanzu misali, talaka ne ɗan uwana, abin tausayi, ana ganin shi talaka. Na ce abin tausayi ne ba dan na fi shi wani matsayi a wurin Allah ba, ba dan na fi shi wata daraja ba, don Allah kaɗai ya san wanda ya fi wani daraja a wurinsa, ba wanda ya sani sai Allah. Amma ni ina kallon wannan na tausaya mashi, an ba shi wata 'yar hula irin wanda ake ɗan ɗosanawa a kaɗin nan, wai ya nuna shi ustaz ne, da wata 'yar shirt ya sanya, an ɗauke shi hoto bidiyo yana cewa daga cikin babban alkhairin Tinubu, wallahi tallahi Tinubu mahaddacin Alkur'ani ne.
Kai.
Kai talaka, ina ma a ce maganar nan gaskiya ce, mun fi kowa murna. Ina ma a ce haka ne. To amma abin mamaki, ka ce Tinubu mahaddacin, ma'anar mahaddacin Alkur'ani, ba inda bai sani ba cikin Alkur'ani, ya karanta gwargwadon hali, ya kutsa can, ya kutsa can, ya kutsa can wurin. Na'am, amma Tinubu ya kasa karanta Fatiha. Al'amarin namu yanzu ya kai kai tsaye ma muke zungurar Allah. Talaka ba ma yawa Tinubu bakin ciki. Allah ya azurta shi da haddan Qur'ani, muna mishi wannan addu'a. Amma bari in tambaye ku, akramakumullahu, muƙaddara ma mahaddacin.